Kice Hasina, kice Hasina. Zuciya na baki ki damƙe, karki saki rayuwa ta da tawa da taki haka suke. Ke ce Hasina. Hasina, Hasina.
Ya kyakkyawa ta, ina ta kiran wayarki amma ba kya ɗagawa. Ina kika shiga ne? Ku kuma matsalar ku kenan waɗannan kyawawa. Idan kuka shiga wanka daɗewa kuke yi, sai a rasa me kuke wankewa. To na kira ki ne domin in miki albishir cewar gobe zan zo garin ku. A'a. Kada fa ki sa in fiffike in taho garin ku yanzu yanzun nan. Su dama kiran ki na yi a waya domin in miki albishir cewa gobe zan zo garin ku.
Hello.
Kyakkyawa ta.
Duk wannan kirarin da kake mun ba zai fanshe ka ba. Saboda ni na damu da kai, baka damu da ni ba.
Kar ki ce haka. Kin san duk duniya ba wanda nake so fiye da ki.
Kana so na amma tun tsawon jiya baka kira ni ba ko so ɗaya sai yau. Kawai dai ka ce min ka samu wata wadda tafi ni, shi yasa kawai ta ɗauke ma hankalinka.
Haba. Ai duk in za a tara matan duniyan nan ba za a samu wadda za ta ɗauke min hankali na akan ki ba.
Soyayyar mu tana ƙaruwa amma shine har yanzu ka kasa takowa garinmu ka zo in ganka? Wallahi duk 'yan gidanmu suna nan suna zuba ido ka zo su ganka, har yanzu ka ƙi zuwa.
Kar ki damu. Wasu ayyuka kawai nake so in ƙarasa, da zarar na kammala su, sai dai ki ji na kira ki na ce ga ni nan a hanya ina zuwa gare ki.
Allah ya sa da gaske kake.
Me kike yi yanzu?
Ina kwance a ɗaki ina jin waƙoƙinka. Ka san idan bana aiki kawai waƙoƙinka nake sawa suna ɗebe min kewa.
Kwanan nan ma waƙoƙin za ki huta da jin su. Dan ni ne da kaina zan zo in ɗauke miki kewa ba tare da kin saurari waƙoƙina ba, ni da kaina.
Wow! Ai ko da ka sa ni farin cikin da ban taɓa jin irinsa ba.
Zan bar kyakkyawa ta ta huta lafiya, sai an jima.
Okay, ya isa. Kaɗan kana ɗan fesin ɗinta ba?
Okay.
A, ya haka. Yawa. Ina son ki Safina, ki yarda da ni. Ko so ke sai na tsaga kirjina na ciro miki zuciya ta kin gani. Camera set. Sound.
Sound speed.
Ai okay.
Yes, sir.
Rolling. Action.
So nake ki yarda da ni Hasina. Ko son kike sai na, I'm sorry director, ko sakin
Ina son ki Safina.
Ki yarda da ni.
Ki yarda da ni. Sorry, sir. Ina son ki, Safina. Ki yarda da ni.
Ko so kike sai na tsaga kirjina na ciro miki zuciyata kin gani? Action!
So nake ki yarda da ni, Hasina. Ko son kike sai na
Cut! Ba Hasina ba. Safina ne a script din. Ko so ke sai na tsaga kirjina, Safina. Ai okay. Pick up. Action!
Ina son ki, Safina. Ko son kike sai na tsaga ƙirjina ko?
Eh.
Ko son kike sai na tsaga ƙirjina?
Ina son ki, Safina, ki yarda da ni.
Ina son ki, Safina, ki yarda da ni.
Ko so ke sai na tsaga kirjina na ciro miki zuciyata kin gani? Sai ke cewa ko so kake sai na tako.
Ko son kike sai na tako na zo gurinki?
Cut!
Sir.
Kamal. Ina ga kaman kana cikin damuwa saboda abin da muke ba shi kake yi ba. Amma abin da nake gani, dan samu ka dan huta tukunna, idan an jima ma ci gaba.
Okay.
Come sit here. Come sit down.
Soyayya matsala, wace ce Hasina?
Me yasa kike son ki santa?
Laifi ne don na san wanda take ƙoƙarin ta jefa ka a cikin matsala?
Jefa ni a cikin matsala kuwa? Ki san me kike faɗa?
Na sani mana, duk soyayyar da za ta hana mutum kula da sana'ansa a kowane lokaci, a ganina matsala ce.
Ba za ki gane ba. Wataƙila har yanzu ba ki fahimci yanayin yadda soyayya take ba. Shi yasa kike faɗan dukkan waɗannan maganganu.
Ba zan shiga rayuwarka ba, don ba na son in san sirrinka. Kawai dai a matsayina na abokiyar aikinka, don na gaya maka ganina ba matsala ba ne. Yi hankali da soyayya mai zafi, tana da matuƙar illa.
Duk da bana cikin matsala, hakan ba zai hana in gode miki ba. Na gode da shawarar da kika bani. Na da za mu iya yin darakta magana mu fara aiki ko? Hello Anas, ya kana ina? Okay, to mu haɗu a can. Mu haɗu, ga nan zuwa yanzu. So we are set. I'm set.
Okay, I'm set. Yeah. Tashi.
Aure na ba shi da wani wahala. Abu ne mai sauƙi, director. Kawai dai abin da nake so ka tako ƙafa ka zo garinmu in ganka ka ganni. Saboda ka san aure ba zai yi ta waya ba ko? To shikenan, sai na ganka.
Kai, kai, shi kuma wannan wane ne?
Wallahi wani fitaccen darakta ne, saboda da in na faɗa miki sunan shi ba kanki suna ba.
Hmm? Baki da mutunci ƙawata. Wai ke dan Allah me kika ɗauka 'yan fim ne?
‘Yan fim? Abun wasa mana. Saboda in na ɗauki wannan na yi wasa da shi na jefar, gobe wani zan ƙara ɗaukowa in jefar. Ke kika ga abin ban burge ki ba?
Kina burge ni, amma na san wata rana zaki bani tausayi domin shiri kike yi ki ɗau dalaba gamu. Hasina, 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 ba kya gudun ranar da zaki ji kunya? Ranar da asirinki zai tonu?
Ni asirina ba zai tonu ba, ai kin san ina da wayo. Ya sai asirina ya tonu? Kina ma faɗan wannan, ki daina sawa, ki daina kawo shi a ranki.
Gani kike kina da wayo ko? Okay. Ci gaba da game.
Wallahi ƙawata, yunwa nake ji, me kika dafa ni?
Ba komai ba ne ba, tuwon shinkafa ne kuma bai karasa ba.
Kai! Amma shi yasa nake bala'in son zaman ki a gidan nan, kamar kin san ina son tuwon shinkafa. Ki je ki duba mana ko yayi.
Daren ya mun tsawo, na kasa bacci, don na ƙosa gari ya waye in kamo hanya.
Ni ya kamata a kira mai sa'a domin samun mace irinki ba abu ne mai sauƙi ba. Na tabbatar da za a yi gasa na kyawawa mata a ƙasar nan, to sai kin zo na ɗaya. Eh to, akwai mata da yawa amma zai yi wuya a samu mace da tafi ki. Da zai yiwu idan na zo garin gobe, ba zan dawo gida ba sai an ɗaura min aure da ke kuma na taho da ke.
Hello? Ya ne? Ka gama kimtsa? A to ai ni gani ma na ma fito ma ai. Okay.
Kana nufin sai yanzu ka taso? To shikenan, ina nan dai ina duban hanya.
Da gaske ya taho?
Ai daman na faɗa mishi a kwana a tashi sai na janyo shi garin nan domin ya zo ya gani.
Oh? Hasina, Hasina, kar a zo fa a samu matsala.
Ba tsoraci a kawai ki sa idan kike ga yadda zan tafiyar da wasan nan.
Kowane wasa yana tare da hatsari. A da wannan game ɗin da kike bugawa yana burge ni, amma yanzu ya so ya fara bani tsoro. Wallahi bana so ki shiga cikin matsala. Ki duba ki gani fa, ya kamata ki tunani.
Matsala? Ni ba zan shiga matsala ba saboda ni na yadda da kaina. Ba wata matsala da zan shiga ni.
Oga, barka da zuwa.
Wani abu ne ɗan tsaye da ni wallahi, kuma yanzu ma wata tafiya ne a gabana mai muhimmanci. Saboda haka kowane irin aiki ne sai dai mu bari sai in na dawo sai mu yi.
Amma oga, ka san muna da ragowar ayyuka da mu ƙarasa su ba.
Maiduguri zan tafi yanzu. Kuma ina ganin zan kai jibi ko gata kafin na dawo. So idan akwai wasu ayyuka aka samu za ku iya rufe namu sai ku yi waɗancan, ni in na dawo sai mu yi namu.
Ba komai oga, duk yanda ka ce a yi haka za a yi.
Na gode. A kula da komai da Allah.
In Allah ya in Allah ya insha Allah.
Kula da komai sai na dawo.
Ba ka da matsala. Da lafiya. Sai ka dawo.
Dama yaya maganar tafiyar nan ce ta taso ta in ce zan zo in gaya ma Zan tafi kada ka koma gidan ka tunda bana nan, kuma shi yasa na ce gara yanzu in sanar da kai yara.
Good, alhamdulillah. Amma kun yi magana da ita, ta shaida wa iyayenta?
Eh, haka muka yi da ita. Akan ta sanar da mahaifanta zan zo, idan na je kuma zan je in gan su, in ga yanayin zaman da take da su, idan ya so daga baya sai a je a gama magana da manya.
To alhamdulillah. To ni ba abin da zan iya ce ma sai dai in ce Allah ya kiyaye. Amma da Allah in za ka tafi ka yi shiga ta mutunci, gidan manya za ka je. Kuma in ka je da abin da yake nan sai ka kira ni ko a waya ne ka shaida min abin da ake ciki. Wannan ba damuwa. Allah ya tsare. Allah ya taimaka.
Halo mai waƙa.
Albishirinki.
Gora babba.
Gani nan na ɗauki hanyar Maiduguri zan zo gurinki.
Ka ce me?
Abin da kika ji shine na faɗa. Gani nan na ɗauki hanyar Maiduguri daga Kano zuwa gare ki.
Amma me yasa baka shaida min zaka zo yau ba?
Ai na faɗa miki dama duk lokacin da na samu dama zan zo, ba lallai sai na gaya miki ba, sai dai ki ji na ce miki na taho. Sabida haka abin da nake so yanzu ki sanar da mutanen gida, su baba, su mama, su ankul, su yayyanki da ƙannanki, kowa da kowa ki gaya mai cewa ina zuwa gare ki kuma zan zo in gansu mu gaisa. Domin a yanda muka daɗe muna soyayya da ke, ya kamata a ce kowa da kowa naki ya san cewa ina zuwa yau gare ki.
Oh my God. Mubarak kashin mace ni wai da a ce ka faɗa min zaka taho, da na gaya maka ka bari sai next week ka zo, in ya so na maka babbar tarba ta musamman.
In dai wannan ne dalilin ki na hana ni zuwa gare ki, to ki sha kurumin ki, ba sai ki min wata babbar tarba ba. Burina kawai bai wuce in haɗu da ke ba. To in har na samu wannan, kin gama min komai a duniya.
To shikenan, sai ka zo. Zan ringa kiran ka a waya in ji halin da kake ciki.
Na gode.
Na shiga uku. Shiga uku.
Na san akwai matsala, ba ni labarin isha.
Mubarak ne ya faɗa min wai ta yana hanyar towa wajena. Bai tashi faɗa min ba sai da ya baro Kano. Na yi ƙoƙarin yadda zan tafiyar da komai yadda nake so, amma Mubarak shi ya ɓata min wasa. Ya kamata zai taho ya faɗa min mana. Ha?
To ai addu'a zaki nan gaba kan wa'yansu su taho.
Wa kike zato, Sakina?
Eh, na san tabbas in dai zai da zai kira ki. Amma kin san tsotsayi yana da tasa ranar ko? Idan ranar tsotsayin ta zo, komai zai iya faruwa ba tare da kin sani ba.
A'a Sakina, kar ki min wannan mugun fatar. Na san wanda yake nufi. Ba zai taɓa cewa zai zo ba sai ya kira ni a waya. Dan Allah kar ki sa jini na yawo, dan Allah.
To, zan taya ki da addu'a, kin san bana so ki shiga damuwa. Ki damu.
Wai me ke faruwa ne? Injector ɗin motar na har yanzu bai daina rikici ba ne?
Wallahi ya daina, amma dai ban san yanzu me yake faruwa ba.
Ya kamata mu tsaya a duba mana.
Haka ne. Amma yadda nake ganin yanayin gurin nan, kamar samun bakanike a wurin nan zai masifar wahala. Amma
Wai.
Ya mai gyaran ka ya hawo mota yanzu bai same mu nan ya gyara ma.
Amma fa yanzu kafin baka nake zo gyara mana motar nan, wallahi duk zai bata mana lokaci ne a baya.
To amma kafin mu sami mai gyara yanzu minti nawa ne ya hawo mota ya zo ya gyara mana, dan ba za mu sami mai gyara a nan gurin ba.
Wallahi motar nan bata taba bata mana rai sama da yau ba wallahi.
A to kuma ƙarfe in banda abinka ba kai ka yi shi ba, ba sai abin da ka gani ba.
Bara in kira shi. Kaga ana ta kiransa ma ya daga.
Ka saki kiransa da Allah.
Hello Yunusa. Wallahi mota ta ce ta samu matsala a nan kan titin Zaria Road. Zaria eh. Dan Allah duk abin da kake yi ka aje kawai ka taho ni ka gyara motar nan. Ka taimaka mana mutumina. Yawwa ko kai ba?
An same shi?
Eh ka daga wannan garin sai Zaria. Wannan ƙauyen nan. To sai ka zo. Dan Allah kai sauri.
Ka kawo mu jeji kawai.
Ɗauka ki duba ki ga wane ne.
Wani producer ne ɗin Katsina.
Allah ɗaga ki ce bana nan, bana kusa da wayar.
Hello? Oh, ba ta kusa da wayar amma in ta dawo za a faɗi mata. Okay.
Ta abubuwa sun taru sun min yawa, ni na rasa ma yadda zan yi, kai na shiga uku.
Ke kar ki damu. Muna da sauran lokacin da za mu yi tunani kafin wanda zai fara ƙarasuwa ya ƙaraso a cikinsu. Eh mana. Haba. Kar ki damu.
An gama mai gida, komai lafiya lau.
A kaga ka hau kai testing saboda kar mu ƙara yin gaba kuma wani abu ya sake faruwa ko?
Abin da ya kamata ne. A ba matsala oga, matsalar injector ne kawai kuma na gyara.
To alhamdulillah, nawa ne kuɗin naka?
A oga, ni da kai ba ma ciniki. Duk abin da ya samu alhamdulillah.
Ka sa wannan. Ka tsaya mana in lissafa mana, ka daina gaggawa mana. Ga wannan kuɗin aikin ka. Wannan kuma kai kuɗin mota.
A to na gode sosai.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
A ba mu.
Allah ya kiyaye.
Wallahi gaba ɗaya tafiyan nan ban ɗauka za mu sha wahala kamar haka ba. Amma sai ga rana ta yi mana.
Ai dama na gaya maka, tafiya kafin ka yi ta ne kake da ita. Amma da zarar ta yi sai da zarar ka yi tafiya sai da ta kama.
Gashi nan nan da can ka haɗu da checkpoint ɗin 'yan sanda.
To ai ka san saboda ana da matsalar tsaro ne a tsakanin nan. To kaga dole za a riƙa duba abubuwan hawa akai akai.
Amma nan da can an sa 'yan sanda. Baka ya hanya yalla bai.
Lafiya kalau, barkanka dai.
Madalla.
Ina son ka fito min da takardun motanka.
Takardun mota kuma?
Ƙwarai da gaske.
Yalla bai fa ina jin takardun motar nan na manto su a gida.
Ka manto su a gida? To ɗan gyara fakin.
Yallaɓai, ai mana afuwa, muna kan hanya ne kuma wallahi mun yi dare.
Kaga ba afuwa na zo yi akan nan ba, yanda aka umarce ni na aiki akan haka nake tafiya. Dan gyara fakin.
Kaga bara mu ga ogan nasu, ba maki shi ma daidaita da shi. Allah waƙa da aiki.
Ah, waƙa dai.
Allah wurin ka muka zo yalla wai.
Na'am, ina jin ku.
Yaran ka ne suka tare mu suka tambaye mu takardun mota, ni kuma wallahi na manto su a gida.
To, sai ka koma gida ka je ka ɗauko su, sai ka dawo sai ka ci gaba da tafiya.
A haba yalla bai, takardun nan a nesa suke, ba kusa da gida muke ba, a dai taimaka dai a mana afuwa.
Dan saurayi, saboda takardun nan muka tsaya kan nan. Kan wannan hanyar da ka gano, ba dare babu rana nan muke tsaye saboda wannan takardu. Ka koma ka je can ka ɗauko ka kawo shi.
Haba yalla bai. Ga motoci can da dama an basu suna ta wucewa, mu ma fa doka muka bi muka tsaya fa.
Kai da-
Idan da mun ga dama sai mu wuce, kuma wallahi babu abin da za yi. Haka ake yi.
Dala stop. Ni zaka zo ka dinga raini a nan gurin? Zaka koya min aiki na ne koya kai ne? Eh? Kofur! Zo da Allah. Dauki wannan ka je ka sa mai handcuff, ku sa min shi a mota.
Allah ya kiyaye.
A'a, haba yalla bai, dan Allah ba za a yi haka ba, ku bari dan Allah mu sasanta.
Dan Allah rabu da kamar ka rabu da su da Allah, duk abin da za su yi su. Haba sai ka ce ba mu san yancin mu ba, haka ake yi? Haka ake yi?
Abokina, ka san Allah ba wani sasanci tsakanina da wannan. Yau na rantse da Allah sai ya kwana asal wannan.
Ka daina rantsuwa yalla bai, ka daina ba su haƙuri. Duk abin da za su yi su yi, mu je kawai.
Dan sauke maka rashin kunyar ka ne.
Yalla bai. Da Allah ka dan zo mu dan yi magana da kai na 'yan mintuna kaɗan.
Ka ɗauke shi ne ka sa mai ka je ka sa shi a mota ka sa mai handcuff.
Yalla bai, Dan Allah ka dan saurare ni. Da Allah ka bari mu dan yi magana da kai mai muhimmanci ta 'yan mintuna kalilan. Zaka fahimce ni ne dan Allah. Dan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri.
Sai ne maganin sa zai gane kuskuren. Ba da ni yake ba?
Abin da za a yi yalla bai. Da Allah abin da ya faru dai ya riga ya faru.
Na'am.
Eh, da Allah a dai haƙuri dai, ba haka ya kamata a ce an bullo al'amarin ba.
Ina jin ka.
Yanzu ga wannan.
Nawa ne?
5,000 ne.
Ya?
Eh, ai haƙuri da su.
Wannan na takardun mota ce. A'a. Wancan abokin naka sai ka biye da ni.
Akwai Allah.
Ai, ni ko na san haka. Nawa ne?
2,000 ne.
Ba, Kofur, ba sai ka sa mai wannan handcuff din ba, shi abokina ne.
Okay, sir.
Mutane kawai ba su da mutunci, kawai su burin su bata mutane lokaci su rena mana hankali.
Kai, Anas ka ba hankali fa, ba a rigima da hukuma saboda a bakin aikin suke. Idan ba haka ba sai su ɓata mana lokaci a banza mu kai dare a can. Da ba don naji na lallaba su ba da fa wani labarin ake ba wannan ba.
Ka san Allah, wallahi tallahi ba dan mun yi nisa ba da tafiyan nan fasa ta zan yi, dan ni ta sire mun ma. Wallahi da zuwa za mu yi mu haƙura kawai wani lokacin ma samu tawo.
Tab, a tun da dai muka fara wallahi sai mun karasa.
Ka yau fa garin nan ba ciniki. Allah malam. Allah wallahi zuwa zan wuce kawai.
Kenan sun karya mana dan uwanmu. Suna ganin ka maimakon su rage gudu, amma ko saurarawa ba su yi ba.
Haba bawan Allah, haba bawan Allah. Ka gode, kamata yayi ka gode wa Allah da ya sa ma bai ji ciwo ba.
Ba fa tsaya za a yi fa mu tsaya muna wani surutai a wajen nan ba, kamata a ɗauke shi a taimaka a kai shi wajen mai ɗori. Kun zo ya wani surutan banza ake a wajen nan a.
Abin da ya kamata kenan, mu ɗauke shi mu je mu kai shi gurin mai ɗori. Mu duk abin da ya kamata wallahi za mu biya. Tunda akan hanya muke, idan ya so idan muka je inda za mu je, in muka dawo sai mu zo ma har gida mu duba shi.
A'a, mutane da dama haka suke faɗa. Sau nawa ana kaɗe mana mutane ana. Duk wanda ya tafi ko ƙeyarsa ba ka sake gani. Don haka yanzu mu tafi da mu da ku, kafan mu kafan ku, ai komai a gaban ku ku biya.
A kaga da Allah, mutane suna da bambanci, mu ba ɗaya muke da su ba. Za mu zo mu duba shi kamar yadda muka yi alƙawari.
Eh to kuma kun faɗi gaskiya. Domin wasu idan sun kaɗe mutane guduwa suke. Yanzu sai ku ba da abin da za a ba da a je a kai shi.
Nawa ne kuɗin?
5,000 ne.
To fa lissafi bai kare ba. Domin wannan bawan Allah da kuke gani matansa biyu. Akalla yana da 'ya'ya sun kai 15. Yanzu idan kuka tafi kuka bar shi a wannan halin, wa zai ɗau nauyin 'ya'yansa da matarsa?
Gaskiya haka ne.
Haka ne, gaskiya ne. Kai ba ka son zaman lafiya ne? Abin nan da ya faru da bawan Allah nan tsautsayi ne fa, kai ba zai iya faruwa akan ka ba?
Kai malam, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Mutumin na yanzu in kuka tafi kuka bar shi a wannan halin, waye zai ciyar da 'ya'yansa da matansa? Akalla sai yayi wata 3 a tsugunne. Ya kamata yanzu mu tafi kawai gaban mai gari.
A dan Allah ba za a yi haka ba. Ni ba dan ƙara muku koda wani abin ne, koda sun kai 10,000 ne, in ya so mu sai ku bari mu tafi.
A ku sa min kuɗin da aljihuna, ku rabu da su tafi, kaddara ce haka Allah ya kawo.
Waɗannan abubuwan da suke ta bibiyar ma tafiyar nan fa ba za su taɓa samu kare daga kai wannan ziyarar ba. Haba, tun da nake ni ban taɓa ganin abu irin wannan ba, matsala ta yau daban ta gobe daban.
Ko a gida muke Anas, idan tsautsayi ya ratsa ba makawa waɗannan abubuwan za su iya faruwa. Ni ba na son ka ringa karaya da wannan tafiyar tamu, saboda ina ji a jikina wannan tafiya alkhairi ne, haɗuwa ta da yayin nan alkhairi ne. Sannan kawai kai mana fatan Allah ya sauke mu lafiya kawai.
Allah sa alheri ne, amma dai mun wahala. Hankali hankali ne fa.
Za ka koya mun tuƙi ne da Allah.
A to zan koya maka tuƙi, kai ba ga me kai ba?
Tun ɗazu kin kasa cin komai. Ya kamata a ce kin sa ko da wani abu ne a baki.
Gashi yamma ta yi, amma babu wanda ya ƙaraso a cikinsu.
In dai ko lafiya, ya kamata a ce Kamal ya ƙaraso, domin tun da safe ya ce sun taho.
Ni ma abin da nake tunani kenan. Kuma gashi na kira wayan shi ya ƙi shiga.
Ni ina ganin kawai ki kashe wayoyinki. Duk wanda ya kira ya ji a kashe, ya san akwai matsala. Na san ba sai sun neme ki ba.
Na yi wannan tunanin, amma fa kar ki manta. Kin san suna da hotuna na a wayoyinsu. Yanzu in na tashi na kashe wayoyina, za su iya zuwa su yi cigiyata. Kin ga wanda bai sani ba na waje ya sani, ai kin san akwai matsala.
Hasina, ko ina akwai matsala.
Zan yi tunani. Ba zan bari wata matsala ta faru ba, kuma ba zan bari su ƙure min ƙaryata ba. Zan yi tunani.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba.
Ka.
Oh shit!
Gaskiya mun auna arziki. Kai! Me yasa ta nan za ta yi mana haka? Gashi ba mu da safaya fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata. A'udhu billah. Ya ha.
To yanzu ya zan yi kenan.
Salamu alaikum. Malam barka dai. Ya aiki?
Yake alhamdulillah.
Malala. Da Allah na mu dan samu mai faci a nan wuri kusa kuwa?
Eh, ai ga kuna wajen mai facin malam ba.
A'a. Na kwana gidan sauƙi. Amma yana ina to shi?
Eh, yanzu dai baya nan, na gan shi ɗan ɗazu ya tafi lafiya mai ruwa.
Yanzu ba za mu same shi ba kenan?
Gaskiya ne wannan ba da masaniya.
To kaga tun da dare ya riga yayi, kamata ya same shi ya kamata mu kwana a
Da Allah za mu dan iya samun hotel a nan wuri kusa kuwa?
Eh, a wannan ƙauyen otal? A babu otal, sai dai ku samu wajen mai shayi ko wannan makarantar ku dan kwana in safiya ya tunda ba za ku iya tafiyar dare ba sai ku abun nan, sai ku dora.
Mun gode. Mun gode. Mun gode. Jiran Bahago za mu yi. Bahago ya ce ko dama?
Shi ne a nan gurin yake?
Tabbas ya ƙara so ɗauka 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 ɗauka. Wani?
Yanzu haka gani a babban birnin ku na Maiduguri.
Barka da zuwa garinmu. Ina maka lale barka da zuwa wajena.
Kowa na faɗa cewa garin ku na da nisa, amma ban taɓa yarda ba sai yau.
Eh, garinmu da nisa. Amma ba a wajenka ba ko? Ka san an ce garin masoyi baya nisa.
Haka ne. Yanzu sai ki kwatanta min inda gidanku yake na zo kai tsaye domin na ga kyakkyawar fuskar nan taki.
Saurin me kake yi? Za ka gani har ma in ishe ka. Amma yanzu abin da nake so ka yi, ka je ka sauka a hotel, in ya so zan zo in same ka.
Hotel kuma? Ya ni kuma da na zo neman auren ki zai mu fara haɗuwa a hotel. Ai kamata ya in zo gidanku in ga iyayenki mu gaisa, in ya so muka gama abin da za mu yi muka yi fira sai in wuce hotel ne kuma in je in kama ɗaki in kwanta.
Eh, haka ne. Amma dai ka san yau ban faɗa a gida na sanar da su yau za ka zo ba. Jira nake Abba ya dawo in faɗa mishi, in ya so kaga sai ka zo gobe.
To yanda na shaƙu da ke kuma ai ban yi tunanin cewa gani na kwatsam a gidanku zai zama laifi ba. A tunanina ina zama ɗan gida tunda kowa da kowa a gidan ya san ni ya san labarina.
Ai ni ban ce zuwan ka waje na laifi ba ne. Su amma ni kawai so nake Abba ya fara sani. Ka yadda da ni Mubarak. Ba zan ma ƙarya ba, kai ka sani.
Yaushe na ce kin mun ƙarya?
Ba haka nake so in ce ba. Kawai dai na faɗa maka ne, amma ka yadda da ni kawai ka bi abin da na faɗa maka.
Ok. Zan je in sauka a hotel. Idan na gama kikin tsawa zan gaya miki sai in ki zo ki same ni a hotel.
Kai haƙuri babban baƙona. Na san na ɓata maka rai ko? Sai na zo. Zan bi shi hotel ɗin.
Hotel. Akwai kasada a haka.
Ke na daɗe ina jefa kaina cikin kasada. Dole sai na je hotel ɗin nan na haɗu da shi. In ba haka ba, ke dole ne ma.
A Hasina,
Kai.
Wai, anya yarinyar nan mutum ce ko ba aljana ba ce ba? Anya.
Me yasa ke tunanin cewa aljana ce?
To tun da muka baro garin nan muka tawo hanya muke haɗuwa da masifofi iri-iri da tashin hankali.
Faruwar waɗannan abubuwan ba su isa su sa su zama aljana ba. Kawai dai wani tsautsayi ne Allah ya ɗora mana suke bin mu bi da bi kawai.
To idan haka ne ya kamata mu koma gida. Saboda ka duba tashin hankalin da muke ta fama da shi yanzu fa ka duba inda za mu kwana. Haba dan Allah.
Kaga duk wani abu mai muhimmanci a rayuwa idan mutum zai same su ya sha wahala. Ni a jikina nake jin cewa Hasina alkhairi ne a tare da ni. Kawai ka yi haƙuri da muka fara abin nan mu dare shi.
Shikenan Allah ya sa haka ne amma dai mun wahala.
Ya za mu yi? Ni barin dawo ta nan ma zai fi mun daɗin kwanci.
Sai na.
Tunanin mana.
Ya kake wallahi.
Dan Allah kunta daga cikin wallahi nan sauro.
To kai na san me ya baro da kai can din?
Sauro.
Wallahi can zaba koma. Wallahi tallahi can za Kuma da Allah kuma ni baka ga nan din bai mun wani abu zan kwanta nan ne.
Sai kake haka?
Kuma da Allah.
Dai mutum ya ɗauko mutum dai dole ya ta haƙuri da shi.
Duk wahalar da ka sani baka gani ba kana so kuma sai ka ƙara.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba.
San ba zai gyara ba.
Yes, waye ne shigo?
Kuma da rabo ciki sai an samu. Kici Hasina.
Allah ya sa ne babban baƙo na bai fushi da ni ba.
Kici Hasina. Kici Hasina.
A'a, ban yi fushi ba, zauna mana, ga guri nan zauna.
Zuciya da baki ki damƙe, karki saki rayuwa ta da tawa da taki haka suke ke ce.
Ko iya haka da kika zo na ganki ya gamsar da ni wallahi.
Taso mu je mu ci abinci, daga nan sai in kai ka wajen ƙawayena ka gaisa da su, saboda wallahi in dai suka ji labarin ka zo gurina ban kai ka gurinsu ba, ba za su taɓa yafe min ba.
Kar ki damu. Duk lokaci na yau naki ne. Duk kuma inda kike so mu je za mu tafi.
Amma na ji daɗin ganin ka.
Allah kyakkyawa ta.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa san ba zai gyara ba. In dai da rai kuma da rabo ciki sai an samu. Kici Hasina, kici Hasina, kici Hasina, kici Hasina. Zuciya da baki
Daga nan kuma sai ina?
karki saki.
Sai gidan su Fati Fanna.
Wace ce ita ɗin?
Babbar ƙawata mana, wadda nake haɗa ku a waya kuna gaisawa. Ka san gidan suna bala'in son waƙoƙinka.
Allah ya sa dai ba za mu daɗe a can ba. Dan na fara jin bacci, ya kamata in je in kwanta.
In ba daɗewa ne za mu je ba, amma ina so mu akwai guraren da nake so mu je da yawa, amma tun da ka ce min ka fara gajiya, yanzu in mun dawo daga gidan sai in kawo ka kwanta, in koma gida, in ya so gobe sai mu je sauraron guraren ko?
Allah kyakkyawa ta. To shi kenan.
Tun da nake ban taɓa shan wahala irin ta yau ba.
A ƙafa kika je wurin shi?
A'a, yawo muka ringa yi a mota. Aƙalla mun je guri ya kai 10.
To me ma'anar hakan? Domin na san bai fi ku je wuri biyu ko uku ba.
Wani lokacin ba kya ɗaukar haske. Idan ban yi yawo da shi ba, ke a tunaninki ba zai dame ni ba? Dole sai na kashi gidanmu? Kin ga yanzu da na ringa yawo da shi ya gaji da kansa ya ce in kai shi ya kwanta. Yanzu ba gashi mun rabu lafiya ba?
Ke ina nan ina ta zulumin yadda za ku wanye. Gabana sai faɗuwa nake yi domin ka a zo a samu matsala.
Da a ce kamar ya ƙara so ni, da a nan a lokacin kaina zai buga sannan a samu matsala. Amma da yake ina da sa'a, matsaloli kin ga sun hana su zuwa wajena.
Matsaloli?
Ke na manta ma ban faɗa miki.
Aha.
Ya kira ni a waya ya ce min wai motan su ya samu matsala, tayarsa ta fashe, ba za su samu daman zuwa yau ba sai gobe da safe.
Kin ga shi kenan. Kafin su ƙara su gobe sai ki sallama Mubarak ya ƙara gaba.
Haba, ashe kin gane. Daman na gaya miki ni na mai da maza kamar abun wasa, saboda sai yadda na yi da su.
Ni na taɓa wahalalliyar tafiya ma irin wannan. Yau me ka yanke mana ne?
Maiduguri ne.
Maiduguri kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Allah sauƙi. Ha. Wahala ce bata ishe ka ba wallahi.
Abu wallahi wahala ba ta samu gudu. Bago ya dai? Ka ce haka ɗan riga fitowa. An kammala komai yayi?
An gama komai.
To me na goron?
Gama 2000.
Eh? Dubu na?
2000. Ha ba ne.
Hauka ake.
Ku matsalar ku masu zama kan titin nan da kun ga mai mota kawai sai ku sauke talaucin ku akan su.
Ai ba talauci ba ne.
A talauci ne mana.
Ka ba a hankali, kar ka je dan guzurin namu ka je ka karar da shi.
Allah ka ki.
Kaga dai inda kake so ka ƙara tafiya da mu.
Hello, babban mawaƙi.
Allah ya taimaki babban jarumi.
Lafiya ƙalau wallahi, ya kanan?
Lafiya lau wallahi, amma bana Kano, na ɗan yi tafiya wallahi.
To Allah ya sa a dawo lafiya.
A dama director Sadiq Mafia ne ce in tura ma wata waƙa ka ji, kuma sannan zai kira ka ku yi magana.
A gaskiya ka bar turo waƙar nan yanzu, saboda ko da ka turo ta muna kan hanyar tafiya ne, kuma ba zan samu damar buɗewa ba, ka bari da sai zuwa gobe.
Ashe kai ma baka Kano kenan.
Wallahi yar wata tafiya muka yi mai ɗan nisa ne. Ka gan mu yanzu muna kusa da Maiduguri. Wala tun jiya muke kan hanya.
Ka ga wani akasi kuma. To ani ma ina Maiduguri tun jiya. Eh, ka ce kila ma an ka ƙara su za mu haɗu kenan.
Babban mawaƙi, tafiya ta da irin taka ba ɗaya bace ba, akwai bambanci. Ina jin da wuya mu haɗu fa.
To wai kai me ma ya kawo ka Maiduguri kenan?
A'a, wurin wata yarinya na zo Maidugurin nan wacce nake sa ran zan aura.
To ani ma wajen wata yarinya na zo da nake son aura, na zo in ga iyayenta.
A'a, to tunda dai haka ne, kaga ya kamata mu haɗu mu haɗa su su san juna, ko da ba ma gari kaga za su ringa haɗuwa suna gaisawa ko?
Ka gaskiya wannan shawara ce mai kyau. Amma kai wani anguwa taka take?
A'a, gaskiya ba mu taɓa haɗuwa da ita ba, saboda wannan shine zuwa na na farko da ita. Ban san ina ne gidansa yake ba, amma dai kawai dai na san cewar sunanta Hasina.
Hasina?
Eh, sunanta kenan. Ko ka gane ta ne?
A'a. Kawai dai abin ne ya ɗaure mun kai, ni ma yarinyar da na zo gurin ta sunanta kenan Hasina. Kuma tun jiya na zo garin nan amma ta ƙi yarda ta kai ni wajen mahaifinta. Shine abin yake ta sa ni tunani.
To bara na turo maka hoton tawa ka gani ko?
Ok, to shikenan, turo min gani, ina jira.
Ok. Da Allah, Mubarak ne mai waƙa.
Eh.
Dan tura masa hoton Hasina.
To ai 'yan matan ne da yawa, ban san wace ce a ciki ba.
Hasinan zaka tura masa.
Wace wannan ya fara?
Kana da matsala wallahi, kana bani matsala wallahi.
Abin ne. Kamal. Kamalu. Idan har tunanin da nake ya zama gaskiya, yarinyar nan da za mu je gurinta ta sauya kama. Tana soyayya da Mubarak, ko ba haka ba? To idan haka ne, ai ba mu buƙatar ci gaba da wannan doguwar tafiya. Kamata yayi mu yuto mu koma gida.
Ya dai?
San da zuwa.
Yawa sannu.
Ashe ka dawo.
Na dawo ina ƙawanki.
Eh, yanzu aka kira ta, ‘yar uwarta ba ta da lafiya, ta je asibiti, amma na san duk inda take tana hanyar dawowa gida yanzu.
Sarkin yawo. Ina dawo da ita lafiya.
Eh, ni ma zan fita ne, an kira ni a gida yanzu. Zan je in ɗauko jakana in tafi.
To ba da.
Oh my God. Na shiga uku Hasina, ina kika shiga? Ina wayata, ina wayata, ina wayata, ina wayata, ina.
Barka dai kyakkyawa ta.
Na ɗauka gajiyar tafiyar ta yana ka tashi ne.
Ko kaɗan wallahi na tashi tun ɗazu. Na ma gama kikkintsawa kenan, ina so zan wuce kenan.
Kar dai ka ce mun tafiya za ka yi.
Wallahi da yake akwai muhimman abubuwa da na bari wanda ban yi ba a gida. Shi nake so in koma na ga na ƙarasa su. Amma kafin na tafi ni ma akwai inda nake so ki raka ni.
Duk inda kake son zuwa ba matsala, zan raka ka saboda kai babban baƙona ne. Mu je.
Na gode.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa sam ba zai gyara ba.
Gaskiya ka fitar da ni kunya. Saboda zuwanka ya sa ka sa na burge ƙawayena. Babu abin da zan ce maka sai dai in ce kawai Allah ya cika mana burin.
Hello? Har kun iso ne? Ok, eh muna tare da ita ai yanzu haka.
Mubarak, ko ina za mu je ne?
Wajen wani abokina zan kai ki ku gaisa.
Wane ne wannan abokin naka?
Shi ne wanda muka yi waya da shi yanzu.
Wai ya na ga duk ka bi ka canja, wai me ke faruwa ne?
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa sam ba zai gyara ba. In dai da rai kuma da rabo ciki sai an samu. Kici Hasina, kici Hasina, kici Hasina, kici Hasina. Zuciya da baki ki damƙe, karki saki rayuwa ta da tawa da taki haka suke ke ce Hasina.
To kyakkyawa ta. Wasan ki ya ƙare, saura namu kuma. Fita a motar.
A da kina ba mu umarni muna bi.
A yanzu kuma lokacin da za mu baki umarni ne kuma dole sai kin bi.
Don Allah ku gafarce ni. Don Allah. Na san na aikata kuskure a baya, don Allah ku gafarce ni.
Afuwa guda ɗaya ce. Ki ɗauke mu dukkaninmu ki kai mu gidanku. Idan kuma kika ci a wannan karan zaki yaudare mu, to wallahi mu ukun nan za mu haɗu mu shaƙe miki wuya. Ki mutu kin ganan babu wanda ya san mu. Za mu tafi garuruwan mu wallahi kuma mun ci bilis.
A tunanina ba ku buƙatar zuwa gidanmu. Saboda ko kun je gidanmu ma babu abin da zai amfana muku.
Akwai abin da zai amfane mu da shi. Ke da ki kai mu gidanku. Look, Mubarak, shiga mota ta. Arash, shiga motar Mubarak. Let's go.
Ko sai na zo ne?
Shiga mana, ba sai ka zo ba abokina ba.
Mayaudari ba za ya ci ribar rayuwa ba. Maƙaryaci halinsa san ba zai gyara ba. In dai da rai kuma da rabo ciki sai an samu.
Ke, ke. Ai ƙarya ne sai kin tsaya tun da mun zo. Ke, ke.
Hasina.
Kai, ke, ƙarya ne wallahi.
A to ai ga baban nata nan. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Alhaji barka dai.
Barka ka dai.
Baka dai. Allah mun zo wajen ka ne.
Ina jin ka.
Wannan ita da ta shiga ciki, da Allah ta fito a gaban ta za mu yi magana.
Wani abu ne? Ina fata ba matsala ba ce.
Ƙwarai ma. Kai mata magana ta zo dai.
Kai mata magana kawai ta zo.
Ku yi bayanin ku ina ji.
Akwai matsala ne Alhaji, a kira ta.
Me ya faru?
Ta zo dai kawai mu ta zo sannan za mu bayani.
Hasina! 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 Kai kanka inda ka san dalilin da yasa bata amsa ba, ba za ka yi mamaki ba.
Wannan Wannan ita kai mayaudariya ce ko macuciya ce.
Kowannen ku yi bayani.
Mun kai shekara guda muna soyayya da ita a waya, kuma muna raba dare ina yin chatting da ita. Ta gayyace ni in zo nan garin domin in zo wurin iyayenta mai magana aure. Ashe yaudara ta take yi.
To ba ma shi kaɗai ba, ni kaina wannan yarinyar ta kai mun kai wata 8 muna soyayya da ita. Ba abin da bana gaya mata ba wanda ba ta gaya mu. Ta tura min hotonta ya fi guda 1000 a wayana. Amma daga ƙarshe ba abin da za ta yi min da ta gayyace ni in zo, ina zuwa nan kuma sai na tadda ta kira abokina tana soyayya da shi, shi ma ta gayyato shi ya zo ya ganka.
Hasina?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya Alhaji ko ya kamata ka ɗauki mataki akan wannan yarinya. Saboda hatsabibiyar yarinya ce. Ta kula wannan ta kula wannan sai ka ce kariya.
Gashi dai uban nata a zaune fuskar shi da kamala, amma ita kwata-kwata zuciyarta ba imani ciki.
Haka ne.
Ha ba.
Zan ɗau mataki. Amma ba akan ta ita kaɗai ba, akan mutane da yawa.
To sai ka ɗauka ɗin.
To yalla bai, in dai akwai masu goya mata ko masu goya mata ba da a ɗauki matakin akan su.
Ai yau na ku ne masu koya mata.
Eh?
Domin matata ce.
Eh?
Eh.
To.
Kada wanda ya motsa. Ku dawo nan, kada wanda ya motsa. Mai gadi na yana da bindiga. Kai, tare ƙofar nan. Duk wanda ya niyya fita, wallahi sai ya harbe shi.
A ai dai.
Kuma akwai license.
Ai dai.
Ku dawo ma.
Alhaji mu mai nama a ciki.
Me na ku a ciki, me kawo ku? Ai kun shigo tunda kuka zo. Dawo, dawo.
To amma ka ni da yake dama ni ba ni a ciki.
A'a.
Shi wannan ni kira na ma akan zuwa rako shi.
Ba dai ka zo a ɗan rakiya ba? Ai magana ta ƙare. A'a, ni da kun tsaya a tsaye ma kun yi tsagerancin ku yadda ranku yake so, kun gani ma sai in yi abin da raina yake so.
Alhaji ai ba mu san haka abin yake ba.
Ko? To yanzu kun sani.
A'a dan Allah yalla.
A'a ba bindiga zan ɗauko ba. Amma abin da zan ɗauko ya fi bindiga.
Eh?
Dan abin da zan aikata yanzu sai kai mamaki wallahi. Ya honorable commissioner, ina gajiya. Wallahi wasu ne suka faɗo min cikin gida.
A'a, yallaɓai.
Nake so a turo yara su tafi da su. Yawwa. Ban ga laifinki ba.
Wallahi
Duk abin da wannan ta aikata ba laifinta ba ne, laifina ne. Saboda iyayenta ne suka ɗauke ta suka bani Da yadda nake aure ba ita. Tun jiya ku aiko in zo amma ban samu damar zuwa ba saboda yawan aiki, sai yanzu Allah ya kawo ni.
Gaskiya ne, mun san da haka, mun san ayyuka sun maka yawa. Dama wata magana ce muke so mu tattauna da kai.
Na.
Idan ba damuwa.
Bismillah ba ina jin ku ba.
Tun da matarka Allah ya ji kanta ka ki ƙara aure. Domin kuma sai muka duba a matsayin mu na iyayen matarka, mun ga irin tarbiyyar da kake mana da kuma irin biyayyar da kake mana tamkar mu muka haife ka, sai muka ga ya dace a mu baka yar uwarta ita Hasina ka aura idan babu damuwa.
To, kamar yadda ka yi bayani, yadda ku ɗauke ni tamkar ɗa, ni ma kan ɗauke ku tamkar iyayena. Kuma na san cewa duk abin da za ku yi ba za ku so ku ce kun cutar da ni ba. Wannan zaɓin da kuka yi min na karɓa.
To, saboda haka yanzu mun baka izini ku daidaita da ita yarinyar, sai dai abin da zan ci da kai da Allah ka yi haƙuri domin ƙaramar yarinya ce.
Ba damuwa, zan iya bakin ƙoƙari.
To wannan shi ne kawai dama.
Tun ɗazu abincin ka yana kan da yanayi. Ya kamata ka ajiye system ɗin nan ka je ka ci abinci. In ka dawo ka ci gaba.
Ba na jin yunwa yanzu. An jima na ci abincin da na fara jin yunwa.
Anti ta zo ɗazu baka nan amma ta ce min gobe za ka dawo.
To.
Za mu faɗa maka ba. Hajiya ta zo a kan maganar 'yar aikin da ka ce a nemo maka. Ta ce ta samu wata amma dai sai ta dawo daga garinsu.
To na ji.
Amma
Dan Allah dan Annabi ki bani maganar nan ta isa haka. Ba kya ganin ina aiki ne kina nema ki dinga distracting ina? Ki je da Allah, ki je ɗakin ki. Ki bani mana, ina gama aiki na anjima sai ki zo ki min magana. Ha'a. Ki je ki bani da Allah, ki je ɗakin ki. Ina gama anjima ma yi magana. Eh, ina ji. Sai ya kira.
Sannu da zuwa.
Ah, eh, ina jin ka, ina jin ka. Aha. Eh, hakan nake ganin za a yi. Eh to, ka san kuma wani abu da yake faruwa ne? Idan ka je zuwa office ɗin Sadiq. Eh. A nan ma fi investment ba in ka je nan gurin. Eh. Ne sai ka kira ni kawai, sai ka kira ni, sai ka haɗa da shi Sadiq. Eh. To ba da sai mun yi magana. A yanzu ma nake process, yanzu takardar fa nake ta aiki akai gidan kana waya kuma ina aiki akan takardar dan ka a samu dalili. Hasina! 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 Wannan wani irin abinci ne? Wani irin abinci ne wannan kika girka ki gaya mu? Haka kullum ke cewa bana son cin abincin ki? Wannan shi ne abincin da zan riƙa ci din? Baki na yana zaman zaman sai yanzu kin zo kin sa na sa abin da zai dame ni, yanzu sai na je na nemi abin da zan kurkure bakin ki.
A cikin gidan nan ba ni da bambanci da tsuntsu da take cikin keji. Mutumin nan kwata-kwata ba shi da lokaci na. Da zarar da ya sa ƙafa ya bar ƙasar nan ba zan sake ganin shi ba sai wani lokacin. Amma Sakina, don Allah, tunda a yanzu ba ki da aure, da za ki daure ki dawo nan da zama, wataƙila idan ina ganin ki za ki iya ɗebe min kewa.
Gaskiya na tausaya miki Hasina.
Eh to, idan kina ganin ba matsala zan iya dawowa sai mu zauna.
Babu.
Ina da meeting da za mu yi a Lagos ne, zan yi tafiya, so maybe zan yi sati ɗaya kafin dawo.
Kin gani ko? Abin da ke shiga tsakanina da shi kawai kenan.
Gaskiya akwai matsala.
Da wannan baƙin cikin 'yar uwata ta mutu. Ni kuma wallahi ba zan yarda wannan baƙin cikin shi ya kashe ni ba. Dole sai na samo wa kaina mafitar farin ciki a cikin gidan nan saboda ni ba zan bi hanyar da Hasiya ta bi ba.
Ta wace hanya kenan?
Ki sa ido ki gani.
Okay.
Hanyar ta zaɓa kenan, hanyar cin amana ta. Dama an gaya min cewa idan bana nan tana bin maza, ban yadda ba. Yanzu gashi na Allah ya tona asirinta.
Amma in dai abin da ka faɗa gaskiya ne, to kai da kanka da kanka ya kamata ka fara tuhuma kanka. Yalla ka binnin ƙarasa. Saboda kai ka haifar da dukkan waɗannan matsalolin da suka faru yanzu.
Haka ne, baka yi ƙarya ba, abin da ka faɗa daidai ne. Amma ko ma menene dai, ai ya kamata ta san cewa ita matata ce, ya kamata ta riƙe min amana ta kamar yadda na riƙe nata, ko kuwa?
Amma ranka ya daɗe, ni dama bana cikin masoyanta, ita ma ta sani. Kai ta yaya kai na zo nan gurin ba sai
Kai ba abokina ba ne ba?
Duk wannan dogon musun ba a nan za ku yi shi ba. Idan sun je da can sai ku yi musu bayani.
Alhaji, kai haƙuri, a taimaka mana.
Ni ya haƙuri.
Sajan, take them.
Mun je can kun yi bayani. Kai na kuna mata tarbiyya menene sannan?
Mu je, mu je. Allah mu je aka ce maka.
Mu je.
Take them.
Mu je.
Allah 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 je kana wani abun nan.
Ke kuma ba zan sake ki ba. Komawa cikin gida zaki zauna ta wahala cikin wannan ukuba. Koma ciki. Koma ciki nace. Wannan ya zama darasi ga mata irin ki.